رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.
Kai tsaye ta akwatunan rediyon ku daga nan cibiyar yada addinin musulunci ta Malam Samana a Shifa da ke hukumar Yarima a garin Gusau, babban birnin jihar Zamfara. Jiya mun kwana aya ta 51 a cikin suratul An'am. Insha Allah a ranar Laraba ɗin nan ta 5 ga watan Ramadana na shekara ta 1443 bayan hijira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, wata musharaka da 6 ga watan Afrilun shekara ta 2022, za mu dora aya ta 52 a cikin wannan sura mai albarka. Kamar kullum, Alarama Ismail ibn Muhammad Imam yakan ja baki, yayin da Imam Ahmad ibn Markano mai fassara. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya malam jagoranci, mu kuma amfani da darasin da za mu saurara. Akramakumullah, tafaddal mashkuran ma'juran insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلواته وسلامه على نبينا محمد سيد الأولين والآخرين، وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تطرد الذين يدعون ربهم بالغداة والعشي يريدون وجهه، ما عليك من حسابهم من شيء وما من حسابك عليهم وما من حسابك عليهم من شيء فتطردهم فتكون من الظالمين.
Na'am. Wannan aya da za mu karanta akwai dalilin saukarta. Imamu Dabari, Allah ya mishi rahama, ya ce wannan aya ta sauka dalilin wasu raunanan musulmi da mushrikai suka zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai suka ce mashi, inda za ka kori waɗannan mutane raunana, to da mun zo maka kuma da mun halarci majalisinka. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nihin korarsu ko kuma cewa su ɗan ɗaga ɗama'an fi islamihim, ba wai don wata ƙyama ba, a'a, shi shaidadde ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ba shi ƙyaman mai talauci, kuma ba shi kinkama saboda talauci. Bai taɓa ƙyamar wani ɗaya daga cikin sahabban shi ba don talaucinsa ko don yanayin halittarsa ko don launinsa, a bai taɓa ba. Kuma duk sun shaida. Kuma Hatimu Adiyu na Hatimu Ɗa'i radiyallahu anhu da wannan ya tabbatar da lalle Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne a lokacin da ya ga irin zamantakewarsa da sahabban shi da Irin yadda ka karɓa su hannu biyu, babu girman kai, babu ɗaukar kai, babu takama. To kenan idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nihin ya ba su haƙuri, to ya kasance ya masu waɗannan raunana ɗin, to ya kasance ne li maslahatil da'awa, don maslahar da'awa, ba don maslahar kanshi ba, don yana ganin idan waɗannan bayan Allah su manya-manyan inda gaske suka yi, suka zo suka shiga addinin musulunci, to ai addinin musulunci ya samu karuwa, ya samu ci gaba. To bisa ga wannan ne ya so har wanga riwaya da an kai na cewa ya so ya karɓa musu. Imamul Qurtubi rahimahullahu ya ce asalin ayar ta sauka ne ga Salmanu, wato waɗanda su mushrikan suka sa a kora. Akwai Salmanul Farisi radiyallahu anhu, akwai Suhaibu ar-Rumi, akwai Bilal al-Habashi, akwai Khabbabu. Wai saboda talaucinsu su mushrikai ka ganin saboda girman kansu, to su fa ba su iya zama majalisin Annabi tare da sallallahu alaihi wasallam tare da waɗannan mutane. Asalin kissar don a san tabbacinta, Imamu Muslim rahimahullahu ya ruwaito daga Sa'ad ibn Abi Waqqas, ya ce muna tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam mu shidda, sai mushrikai suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, uduru da haula'i anka, ka kori waɗanga talakawa daga wurinka, la yashtariquna alaina, kada su yi mana ƙarfin hali su ga suna iya zama tare da mu, har sun isa su zauna tare da mu. Shi Allah yashtariquna alaina, ka kore su. Ƙala wa kuntu ana, sai shi mai riwaya ya ce mun na kasance da ni da Ibnu Mas'ud da wani mutum daga cikin ƙabilar Huzail da Bilal da wasu mutane biyu ban ambaci sunansu ba, domin ne abin ya faru gare mu. Fawaka fi nafsi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam ma sha Allahu an yaqa, abin da Allah ya so ya kasance sai ya kasance cikin zuciyar ma'aiki sallallahu alaihi wasallama na niyyar to ko yayi haka don ko ana samun maslaha. Wannan fassara ta farko kenan ne. To shine Allah subhanahu wata'ala sai saukar da wannan aya ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala taqrudil ladina yad'una rabbahum bil gadati wal ashiyi. A manzona yayyan halitta ta, kada ku kori waɗannan da yad'una rabbahum, suna bauta wa ubangijinsu, bil gadati wal ashiyi, sahe da marice. Ita wannan ibada an ce sallah aka bi, al-muradu bin du'a'i al-muhafazati ala salati al-maktuba, mutanen da sun tsare kan sallar farilla fil jama'a. Duk mutumin da ka sallar farilla ko yaushe cikin jama'a, to yana cikin mutanen da za a ce ma yad'una rabbahu. Ibn Abbas da Mujahid da Al-Hasan sun fassara wannan, amma wata fassara an ce a'a, adh-dhikru wa qira'atul Qur'an. Abinda Allah ka nihi nan, allazina yad'una rabbahum, masu yawan zikirin Allah da karatun Alqur'ani, an ce shi aka nihi. Wa yahtamilu an yurida addu'a, kuma an ɗauki cewa an yurida yanzu Allah na nihin addu'a a fi awwalin nahari wa akhirahu, addu'a wadda aka yi ta azkar ta farkon yini da ƙarshen yini. To wannan dai abin da Allah yake wannan ɗaukakar da ta zo ga waɗannan talakawa, Ubangiji ya ce masu allazina yad'una rabbahum bil gadati wal ashiyi, wata lamba girma da Allah ya ba su. Sannan kuma Lambar girma ta gaba wadda ita ce babban lamba, cewa yuriduna wajhahu, kuma duk abin da suka yi suna nihin Allah, ai sun samu ɗaukaka kenan. Yaltamisuna bizalika alqurba min Allah wa dunuwa min rida, suna neman kusanci ga Allah da kusanta ga yardar shi. Aiko waɗannan mutane sun samu ɗaukaka. Kaga jarabawa, kafirai sun walakantar da su, su ce ba su iya zama wurin Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya kori wa'annan mutane. To ga ɗaukaka daga Allah, shi Allah wanda duk ya bi shi, shi an nashi. Inna akramakum indallahi atqakum. Babu ruwan Allah da bambancin da launin fatarka, babu ruwan Allah da kyawun jikinka ko kuɗinka ko danganan gidanku. A'a, abinda Allah yake kula da shi tsoron Allah, wanda duk ya fi girma wurin Allah wanda ya fi tsoron shi. Don haka babu ruwan Allah in ba ka tsoron shi. To waɗannan mutane Allah ya yabe su, ya ba su takardar shaida ta girma cewa allazina ya'buduna rabbahum dawman fis sabahi wal masa, kuma yaltamisuna bizalika alqurba. Bayan suna yin kuma suna neman yarda Allah. Ai ikhlasi shine addauya. Zaka ga mutum yana yin abu to amma don Allah ya kai. Subhanallahi. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu dina hunafa'a. Ikhlasin da shine abin da aka buƙata. Allah babu ruwan shi da aikin da babu ikhlasi, aikin da ba don shi an kai ba. To fa kar shahidallahu lahu bil ikhlasi, Allah ya shaidi waɗanda mutane lalle suna da ikhlasi. Sai Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wa ma min hisabika, shine ko na ma alaika min hisabihim min shay'in wa ma min hisabika alaihim min shay'in. Su waɗanda mutane da an ka ce a kora, babu wani hisabin su, watan yi masu hisabi a kanka, babu wani abu na yi masu hisabi, ba kai kai masu hisabi ba. Abin magana ta yi nauyi, abinda Allah ka ce ma annabi shi sallallahu alaihi wasallam. Sannan wa ma min hisabihim wa ma min hisabika alaihim min shay'in, ma alayka min hisabihim min shay'in, kai ba kai kai musu hisabi ba. Sannan wa ma min hisabika alaihim min shay'in, su kuma babu wani hisabin su, wata hisabin ka akan su. Fataqaru da kana korarsu, fatakuna min az-zalimin, sai ka zamo daga cikin azzalimai da kayi. Ai la tadaru da hum fa innaka in daratahum takunu min az-zalimin. A in kayi ashahu sallallahu alaihi wasallam. Allah ya tsare Annabi sallallahu alaihi wasallam bai yi ba, kuma ko niyyar da yayi ta yayi, to akwai abin da yayi ne don maslaha. Duk inda kaga Allah ya zargi khairul bariya sallallahu alaihi wasallam akan wani abu, to don maslahar da'awa ne yayi. Irin su abasa wa tawalla an ja'ahu al'ama wa ma yudrika la'allahu yazakka aw yadhakkaru fatanfa'u dhikra. Kaga ba don maslahar kan shi yake tabbatun wannan makawo ba. Irin can inda Allah yayi akan kissar munafiki, wanda munafukai suka so su zo su ɓoye laihin ɗan uwansu a ɗora ma wanda ba kowa ba laihi, har sun kusa su jawo hankalin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Allah ya bari a matsayin shi mutum. Kun sani wanda yawa wani lokaci shi kanshi alaihi salatu wassalam sai a ƙima shi wahayi, Allah ya shiru akan al'amari. Ai ga kissar kasafin da makiya Allah suka yi ma uwar mu'minai Aisha, ai kwana 50 Allah bai sauka ma annabi ya ce abin nan ƙarya ba ne. Kawai Allah ya ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu jarabawa, ya bar uwar mu'minai cikin kuka, ya ba Abubakar cikin kuka, ya ba Ummu Ruman Cikin kuka da duk dangin su baki ɗaya. Kuma sai da an ka kwashe kwanuka sannan Allah ya saukar da wahayi. Kaga Allah yana bari kenan ne. Wani lokaci aka yi ma annabi shiru can, shi ya sai da ya kai can wani wuri suka ce a su Abu Jahal suka ce to Muhammadu dai kila ya bata da ubangijin nashi, wadda ahu wa qadahu. Sai subhanahu wata'ala ya zo ce bismillahir rahmanir rahim, wadduha wal layli idha saja ma wadda aka rabbuka wa ma qala. Kaga sai da Allah ya rantsuwa ce a ba haka ba ne, Allah bai ban kwana da kai ba, bai kika ba, abin da suka wani ƙarya ne. Ko irin inda Allah ya ce ma khairul bariya afallahu anka lima azinta lahum. Kaga sai da an ka fara kaddamar da yahewa, ya kai masoyina Allah ya yahe maka, amma don ka ba su izini? Shi kuma sun zo sun sha billahi allazi la ilaha illa huwa. Shi annabi na ganin mutum na shan billahi allazi la ilaha illa huwa kan ƙarya. Kafin Allah ya sanar da shi, ai su al'adar munafiki jiya da yau, munafikin Allah yana iya shan billahi allazi kan ƙarya. Duk munafiki in ya ga za a kure shi zai kara rantsuwa, ya gilma rantsuwa, ya sha billahi allazi. Abinda zai baka ma tsoro, wani mutum ya ce in ba haka ba Allah ya mashi kaza, da dai ya tsaya ga ƙaryar shi kawai. Ya yaminul gamus, ya yi rantsuwar ƙarya amma jawo ma kanshi bala'i. In ba haka ba Allah ya yi min kaza, ko kuma mutum ya ce kada Allah ya bashi abin da ya kaso duniya da lahira. Kai, wannan al'amari don dole a yarda da gaskiya, ko kuma duk abin da mutum ya rance ce in ba haka ba Allah kada ka jinkirta mani, to ta kare. Lalle ko ba haka ba ne, don in da haka ne Allah ba zai jinkirta wa mutumin nan ba, sai in ta lalace an kai. To su sun ɗauki rantsuwa ita ce garkuwa. To kaga sun zo sun sha billahi lazi, sai annabi ya ce to ta yi an baka dama. To Allah ya san ƙarya suka yi, kaga Allah shi ya sa haka. Wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamuna. Shi Allah ya sani ko ba ku sani ba. To haka ma kissan wancan munafiki, Allah ya bar abin shiru sai can sannan Allah ya tona asiri ya ce ai waɗannan munafukai ne. Ko yanzu wurin shari'a akwai wuya ga harkar shari'a, babu wuyar shari'a kamar a ce kai mai shari'a wasu manya su taso su yi ta tsabaki su gwada maka wannan wani abu ne. A'a, to shi ko abokin shari'a ba shi kai alƙali ina ruwanka da wannan nasu ne, kai ba gaskiya ɗaya kaka so ta bayyana ba. To mu ko yanzu a wurin 'yan sanda ne, a wurin civil defense ne, a wurin menene za a sheka. Kila na san ko SS ɗaya ba a yi ba haka da ko a sheka, eh? Wasu su sheka su ce namu ne. A bari gaskiya ta yi halitta. Mi an fa'ida kai alƙali wani babba ya ce maka nashi ne, to shi ko wancan in bai da wanda zai ce maka zai zo ya ce ma alƙali shi nashi ne. To in kowa yana da tashi giwar, tunda wata giwa gare ko, to kai ka zo da giwar ka an ka cika ce ma alƙali to namu ne, shi ma ya zo da giwar shi ya ce namu ne, to ya za a yi? Ƙarshen shari'a ne ba mutum guda zai kuɓuta zai gaskiya ba. To tun wancan lokaci an ka fara irin wannan. Ya Rasulallah, wannan mutum kafiri ne. Ya Rasulallah, in kafiri ya yi gaskiya musulmi ya kwaɗe, to ai mun ji kunya, ai addini ya ji kunya. Suka dinga maganganu. Allah ya yi ma annabin shi wada ƙwarai da gaskiya akan wannan ne. Allah ya yi ma annabin shi wada. To duk suna cikin irin waɗannan abubuwa. Amma ba su can saboda rantsuwar da suka yi da billahi lazin da suka sha. Nan wurin a basa wata walla saboda maslahar da'awa. To duk ire-iren waɗannan abubuwa. Wurin ƙarsami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. Shi annabi hanyar maslaha ya bi sallallahu alaihi wasallam, bai bi hanyar shari'a ba. Alƙali yana iya bin hanyar maslaha in akwai hanyar maslaha maimakon shari'a. Ba shi yasa kuka ganin wata matsala sai alƙali ya kirawo a can ba a zauna ko? Ai ba laifi ba ne.
Don alƙali bai hau kotu ba ya kirawo ku can ba a zo a zauna a shirya. Wani lokaci ana yin haka, in an samu shiryawa shi kenan. Alƙali ma na iya kira wasu malamai ko ya tura wasu malamai a zo a sulhunta. To wannan kuma ba laihi ba ne, matuƙar dai fi sabilillahi za a yi. Haraka in ana son a zo a yi sulhi, to wani lokaci a karkata akan janibin sulhi. Ita Annabi sallallahu alaihi wasallam bai so ita wannan mata Khawlatu radiyallahu anha ya tsaya ya yi bincike na abin nan ƙididdiga akan abin da ya gama ta da mijinta, har mijinta ya kaurace mata. Ita kuma tana ta yawan zuwa tana kawo koke ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shi kuma Annabi yana ba ta haƙuri sallallahu alaihi wasallam. To sai shi Ubangiji wanda ya kaso, a'a, Annabi ya bi wannan al'amari ya san wai me yasa mijin nan ya kaurace mata, ashe zihari ne, kuma ana so a karantar da hukuncin zihari. Sai Allah ya ce to qad sami Allahu qawlan lati tujadiluka fi zawjiha. To manzo na masoyina, Allah fa ya ji maganar wannan da ka jayayya da kai a cikin mijinta ga harkar mijinta. Wata shtaki ila Allah, tana kai ƙara ne ga Allah. Wanda duk ya so ƙara wurinka ga Allah ya kai ƙara, wanda ya kai ƙara fa ya zo wurin alƙali, to wurin Allah ne ya kai. Kai alƙali wannan kujera da kake zanne kujerar Allah ce, kujerar manzon Allah ce. Za ka yi musu shari'a ka ce Allah ya ce, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, bisa ga fassarar malamai. Ba son zuciyarka ba ne, ba wani abu kai kaka so ba. Babu alƙali wanda zai yarda a naɗa shi alƙali ya ce yana son wani abu ga masu shari'a. Wannan kuma tsohon yayi ne. Balle mu na jihar Zamfara, ƙoƙarin da aka yi a kakkaɓe wannan al'amari gaba ɗaya. Don me? A to ai kun san shari'a kuma mu abin da a halin mu, in ka kai ƙara in ba a yi maka kai wa da kaka so ba, kuma alƙalin ya yi laifi. Ai wani ya taɓa zuwa ya ce mani, ƙata malam, alƙali wa ne duk na yi sujada sai na tsine mashi da uwaye ne da kakanni. Nace me yayi maka? Ka ji wannan shari'a ce mun kai ƙarshe ya yanke ta kaza kaza. Nace a to da ya yanke shari'a bai ce kai a fil bai ce ya mace yi a fil. To kai a ban bai ba. To ina magana ci gaba da tsine mashi da cewa duk kai sujada kuma ka tsine ma har da uwayen shi da kakannin shi. Mi uwayen shi sun kai maka, mi kakannin shi sun kai maka. Sannan kuma ba kana da damar ka ɗaga sama ba in an walwale hukuncin da ya shi kenan, su ma saman ka ɗaga. Sannan ya yarda da cewa to da ran nan bari ya dakatar da wannan addu'a, kuma cikin sujada wai kai. To ka san al'ada shi mutum bai samu gaskiya ba shi an yi mashi laifi. Akwai irin waɗannan abubuwa da wasu suka yi. To amma dai aiki ne mai wahala. To kun ji dai ƴan uwa, duk inda ka ji Allah ya yi wata magana akan yayyan halittarsa, to irin waɗanda abubuwa ne nan ne wurare masu nauyi. To abu mai nauyi na har Allah ya ce fataqawdahum fatakuna min az-zalimina, kana korar su da ka zamo a cikin azzalimai. Allah ya tsare annabin mu ya kore su, ko da niyyar da yayi don maslahar da'awa ne ba don maslahar kanshi ba. Ai su sun san annabi nasu ne sallallahu alaihi wasallam. Ai su san annabi bai kyaman mai talauci, yana ba da hannu ga talaka. Shi wa annabi sallallahu alaihi wasallam ba wagai da shi aka yi ba wasu su ce ya ansa, wallahi ba haka ba ne. Shi ka ansawa an kai mashi sallama da kanshi. In ma sun kaga annabi bai lura su ce ya rasulullah ga wani bawan Allah can na gaida kai. Shi ba haka aka gaida shi ba. Halin shi halin karimci ne, hali ne na kyakkyawar siyasa da jagoranci da sakin fuska da kyautatawa ga bayan Allah. Don haka ba kan son zuciya ba. To amma inda ya yi to bai yi ba alaihi salatu wassalam.
Allah ya ce da ka kore su daga abin da za ka kasance. To dole sai an bi irin waɗannan ayoyi, kuma dole sai an yi bayani ga a samu ilmaniyawa waɗanda ba ruwansu da addini su hau kan yaro wanda bai yi karatu ba ko jahili su yi ƙoƙarin taɓa babbar darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Ka san malaman da sun kai ƙoƙari su kore isma ga annabawa, waɗanda ayoyi wani cewa annaba tsararru ne ba su sabo, kusan shi an aƙida ta Ahlus sunna ko annaba ma'asumai ne. To amma akwai waɗanda suka ce su a ba ma'asumai ba ne. Duk wanda ya karanci a shafa a shifa bi tarihi huquqil Mustafa ya ga inda alƙali Iyad rahimahullahu ya kawo wannan matsala, kuma ya kawo hujjojin su waɗannan da suka ce annabawa ba masumai ba ne, kuma ya walwale. In ka dubi a shifa ɗin za ka ga ƙari, in ka duba mai sharhin ashifa mai watan Khafaji mai Nasimun Riyali, to shi ma ya ƙara bayani da malal ƙari shi ma cikin sharhin shi a shifa. To da wuya dai ka samu wanda ya biya walwale waɗannan matsaloli game da shi alƙali Iyad rahimahullah ya yi, duk da ya yi musu adalci kawo hujjojinsu. To amma duka da wannan sannan ya zo ce tabbatattan magana abin da muhaqqiquna suke a kai, annabawa ma'asumai ne, ya jero hujjoji da dalilai, su ba su saba ma Allah. Ko da Allah ya ce li yaghfira laka Allahu ma taqaddama min dhanbika wa ma ta'akhkhara, ko kuma su kawo hujjojin to ai ga ƴan uwan Annabi Yusuf abin da sun kai ai annabawa ne, ai annabawa ne, amma da farko sun kai wannan ne. Kamar irin da cewa Allah ya ce ma annabi Adam wa asa Adam wa asa Adamu rabbahu fagawa. Adamu ya saba ma rabbahu, ubangijinsa sai ya halaka. Amma me ya faru da me a can ƙarshe? Sun mashtabahu, sannan sai ubangijin shi ya zo ya zaɓe shi ya shiryar da shi. Ko kuma annabi Yunus alaihi salatu wassalam da Allah zai cewa ba don rahama ta riske shi ba daga wurin mu lalabi safi badanihi ila yawmi ba'su. To ire-iren dai waɗannan abubuwa na.
وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين.
Na'am, shi Imamul Qurtubi Allah ya mashi rahama, don ma ya ƙara walwale mana wanga matsala, ya ce a to ai wanga kamar inda Allah ya ce ma annabi la in asharakta la yahbatanna amalu, wallahi in kai shirka Allah zai bata ayyuka. Yana yi wa annabi ya shirka? Ko musulmi na ƙwarai mumini bai shirka, mumini bai shirka, bai tsagi, bai bin hanyar shirka. To kaga tsoratarwa ne mu aka ne da yawa wani umarni, to mu ne abin ne mu da yanzu bai kamata majalisin addini ba laifi don girmama wani akan wannan an saba, wato don a girmama wani ko a ce wani an azaba shi abin da aka ce ma haya tebur ɗin nan aka yi, wannan shi ba laifi ba ne, ko wurin walima ko wurin mai da sauransu. Na daɗe da wurin walima ina tsoron hihitawar da aka yi ma wasu wurin abincin da za a ba su da sauransu. A lokacin da ina rubuta wani littafi mai suna Nailul Ganaimi min Ahkamil Wala'imi, to da duk kawo nan sai ni tsaya sai ni shiga da bincike, sai da ni samu hujjar cewa ga walima an zo kuma ga sahabbai sun zaɓo ma annabi wani abu cikin waliman nan wanda ba a ba wasu irin shi ba, an ɗan zaɓo mashi an hihita shi. To nan ne sai malamai suka ce ba laifi don wani babba an hihita shi, wannan kuma shi kenan da. Amma dai babu inda aka tafsiri garin ga ko a jihar Zamfara ko ƙasar mu baki ɗaya ka zo shiga a ce a'a ba wurin talakawa ne sai manya. Ina tsammanin in dai ba tsaro ba, ba dan tsaro ba, ai ko tafsirin da aka yi bila a gidan shugaban ƙasa, ai da ba a tarewa a ce a'a ba za ka shiga ba, kana iya zuwa ka saurara.
Da aka yi fadodin sarakuna, mutum na iya zuwa ya saurara. Ba inda za a ce aka yi wanga tafsiri na masu kuɗi ne, ko wanga tafsiri sai honorable honorable su ne za su zo. A tsare ƙofa, wanda ya zo kai wani a matsayin ka kaza ce koma. Akwai inda aka haka? Sannan malamai masu karantar da addini, magada annabawa, suna korar ɗiyar talakawa su bar ɗiyar mawadata. A duba islamiyoyi in ka je da makarantun allo, ga mutane na kuma malamai ba su hihitawa. Wata in malami malami ne shi, duk ɗalibai ne. Makarantunmu na zaure ko duk haka suke. Don girmama wani bisa ga wani, don girmama wani don matsayin shi, wannan babu laifi. Malamai suna irin haka. Na san lokacin malaminmu, ɗaya daga cikin malamanmu, Liman Isa Shuraihu, Allah ji kai shi, ya keɓance ma mutum biyu, ya ce ma ɗalibai ku yi hankuri, su da sun zo yi masu karatu. Da marigayi mai alfar mai martaba Sarkin Katsinan Gusau, tun yana magajin gari yaka zuwa karatu ga liman, ya ɗauki littafin shi yana karatun Sahihul Buhari. To akwai kuma guda, Malam Musa Jangebe, Allah ji kai shi, shi ma saboda ko da zai baro gida ya zo wurin liman, ya baro ɗaruruwan almajirai suna neman shi, suna jiran shi. To su da sun zo sai a yi musu karatu, kowa kuma ya yarda da haka nan. Wata rana wani sai ya ce, Allah ga ta malam, to wai an kai kaza kaza kaza. Liman ya ce to ga bayani ya yi mishi, kaga bayani kuma ka ji dalilin da ya sa aka yi haka nan. To har wani ya ganin don me wannan ya tambaya, sai shi wannan ya ce a'a malam yi hankuri, Malam Habibu ya kawara ya ce ga ta malam ka yi hankuri da irin waɗanda tambayoyi, munan kai a Abubakar Gumin mu, don haka yi hankuri da irin waɗanda tambayoyi da sauransu. To sai liman ya haƙuri ya yi shiru akan wannan ne. To kaga don wannan girmama wani ba wani abu ba ne irin wannan, amma dai ba a zuwa a ce don talaucinka makaranta ko wurin addini, amma ba laifi kuma a hihita magabaci in ya zo, kamar don magabaci ya zo sau farko. To ana nufin yanzu in za a yi sallar Juma'a, idan gwamna ya zo ko mataimakin gwamna misali ko sifika, sai ku ce kai kuma can baya yayi. Ko kuma in sarki ya zo misali a garin, sarki sai ya taso ya zo masallacin Juma'a, sai ku ce ya baya, inda dai shi ya zaɓi can ya zauna shi kenan. To amma in ya shigo ai sai ku bashi wuri. A tsarin shari'ar Musulunci, idan shugaba masani ne, sarki ko gwamna, sai ya aiko ma liman, ni zai sallar Juma'a, kai liman to ka saurara, sai ka zama mamu. To kaga ba ka cewa in ya zo matasa ko masu zahi, yan zahi, za akwai yan zahi, su ce don me za a yi tashi, ko a ce shigo gaba, ko kuma a ce a wannan kuma addini yana da tsari irin wannan ne. To sai Allah ya ce wa kazalika fatanna ba'dahum bi ba'alin, haka dai muka jarabta sashi da sashi tsakanin masu shi da marashi, masu mukami da marasa mukami. Muna hihita, muna jarabtar juna. Ai ibtalainal ganiyya bil faqir wa sharifa bil waqi. Duk mawadaci an jarabce shi da talaka, amma bi an magani kai iya ƙoƙarin ka ka taimaka ma talakan, sai ka samu kariya. Duk mai arzikin da ka taimakon talakawa, wallahi ba a so wata musiba ta ba da mashi, ko ana so? Ai mun taɓa wani wurin ga ko nan ko a can, wani bawan Allah ne gab da fitar da zakkan shi, sai Allah ya jarabce shi da gobara nan cikin garin Gusau. Sai Allah ya jarabce shi da gobara. Akwai wani makwabcin shi, shi dan zan kuka ya kai, shi kuma wanga mai gobara gashi nan shi har dariya ya kai da ai Allah ne ya kawo. Aka ce to kai har shi gashi yana dariya, kana da zan kuka. Ya ce ai na san kukan da duka yi, zakkar da yaka bayarwa na aje komi ga zakkan nan, to gashi dukiya ya yi hasara, ina magana zakkan nan. Sai ya jiya bawa Allah nan ya ce a kowa ya kwantar da hankalin shi, kuɗin da zan hitar da zakka suna banki. Don haka kwana biyu da gobaran nan bawa Allah na ya zo hitar da zakka. Wallahi wasu Wasu sun abin nan da na taɓa sanin wani ɗan siyasa, gaskiya ni ya ba da mamaki, kuma shi ma wannan ɗan siyasa yana hitar da zakka, ni ma in yi hitar zakka ya karɓa ni. To wannan lokaci sai ya faɗi zaɓe, ya faɗi zaɓe daidai lokacin da ya hitar da zakka. Lalle ko ni ga kaina na ce to lalle insha Allah ga karo kan da ran kwana na uku sai gashi zakkan nan ya ci gaba da rabu. Kaga shi ya ɗauki Allah ya kai ma, bai ɗauki cewa to yanzu kam tun da ya faɗi zaɓe ya ma fasa, ya fasa zakka. Wani malami ya ce ran kai daɗe kuma duk da wancan to ba sai in ba haƙƙin Allah don na faɗi zaɓe, wanga in bai shi ba ba wuta zan shiga ba. To kaga irin wannan kenan. To shine ya ce Allah ya jarabci mawadaci da talaka, sannan Allah ya jarabci maɗaukaki da wanda bai da ɗaukaka. Kullum wanda bai da muƙami shi ganin laifin mai muƙami ya kai. Kullum shi mai muƙami yana kallon mara muƙami bai mashi biyayya, bai mashi wanda ya kamata. Kullum wanda bai da dukiya laihin masu dukiya ya ka gani. Shi kuma mai dukiya yana ganin shi wanga bai mashi abin da ya kamata ba. Wannan ita ce jarabawa. Amma in an sa Allah gaba sai a isko cewa a'a, shi mai wadata ya yi alkhairi, ya hitar da haƙƙin Allah, ya taimaka ma mutanen nan, ya zama tare da su cikin farin cikin su da bakin ciki, to ya wuce wannan. Don wani in bala'i ya same shi kowa kuka zai yi, saboda yana iya ƙoƙarin shi. Haka ma maɗaukaki, sai in ka wahalar da kanka. In baka wahalar da kanka ba, muƙamin ka bai hana ka zo a zauna da kai ba. Mai muƙami kake, ka zo cikin al'umma a zo a zauna a yi komi da kai, kaga shi kenan. Inda wahala take, ka sa ma kanka girman kai. An fahimta? Sai na tuna wata walima da an ka taɓa yi lokacin wannan marigayi Sani Maccido Maradun, Allah ji kanshi, shi ya gayyaci waliman nan, na mace ko ta ce. To aka zo nan ƙofar gidan shi ana waliman nan, wani bawan Allah nan yana ya tashi yana rawan lemu ana ta komi. To lokacin da aka ce a yi ta'arifi, kowa ya faɗi kanshi, kowa na bayani shi ne wane, shi ne wane. Wanga wanda ya gama rabon sai ce to ni ne wane, ina aiki ma'aikatar soja, ina da mukamin ko tsakanin dai lokacin nan da abin nan birgediya ko kuma wani mejo. Sai duk kowa ya mai da ido gare shi. Shi yanzu wanga da ya tara balle mun ga bai gwada ɗaukar kai ba, bai gwada komi ba, wannan mukami gare shi na soja. Ni ya ƙara sai ya ƙara ɗaukaka. To amma inda ya zo ya kumbure ya koma can gehe. Shi kenan. Kai in kana son girma, ka aje girman da a gare ka. Wallahi in ka ɗaukar ma kanka girma ko ka ɗauki wani abu kake, shi ka sa wahala. Ai an fahimta. Alhamdulillah, ɗan lokacin nan da na ce maka, nissa ma kaina sai na yi karatu in ga shekara 30, abinda ɗaya nake da shi ga tsarin karatun zamani diploma tun shekara nawa, kai sai na yi karatu na digiri yanzu. Wasu ka ce malam ina bai yawa, ni ce a'a, to bari mu tafi. Ba sai in na ce ina malam ba sannan zan wahala. A sai na tafi Ahmad Kano ma, Ahmad Umar Kano ma, duk waɗanda muke zanne da su shikenan. Ko ɗalibi na sun sani, wani ya ce malam kawo jika, in ce a'a, nan da ni da kai duk ɗalibai muke. Duk ga su Malam Ibrahim nan can duk mun haɗe da su. Ce a nan da ni da kai duk ɗalibai ne, ba a riƙa man jika. In an zo kaza akwai sadda taro za a yi a hukumar jami'a, an ka zo can wani wuri na samu ni abin nan. Shi wani ya gane ne ya ce malam wuce kenan ne kaza, haka mun kai ta yi da su. In ka huta ma kanka, in ka ga cewa ba ka iya zuwa, to ka ɗauki wani abu kake. To gashi na yi na ƙare.
Allahu Akbar.
Ban ɗauki cewa abin nan ba cewa, amma inda na tafi da kawai na yi rawani ina ɗaukar ni wani abu ne kaza kaza, ni na san wani abu shikenan. Waɗanda ka karanta, akwai wanda ka ce an ce a malam zo ka karanta. Wallahi akwai mai karantar wadda bai son mu haɗa ido, ni ce ka gaji, ka gaji haka abin nan da ya ka gaji, bai son mu haɗa ido, kuma haka an kai shi kenan, kuma an ka zo an ka ƙare. To don haka mutum ya ɗauke ma kanshi girman kai ko menene, inda ka ce rayuwa sai ka samu sauƙin rayuwa. To Allah subhanahu wata'ala ya ce wannan jarabawa ɗin haka ne mun ka jarabci wannan da wannan. Shi wanga yana ganin kamar wannan, to amma in an kyautata kowa ya tsaya, to sai a ga cewa abin ba wani abu ba ne.
Ya ce aliya kunu a haƙula ya manna Allahu alaihim min bainina. Su na ƙasa kullum sai su ce a'a, yanzu waɗanda Allah ya ma baiwa daga cikin mu, Allah ya zaɓe su ya musu baiwa. To ai fadlullahi ce yuti mai ya shawo. Ba ha ganin ka shekara 30 kana da kuɗi, yau yaron ka ɗanka da ka haifa sai ya samu kuɗin, kai baka samu ba. Wurin karatu ma haka ne, ko ne ne aka haka. Ai abin baiwa ce ta Allah. Wanda ka karantar arabi tun can makarantar aji ko na firamare ko na mi, ya zo ya samu mukami ya zama babban mutum, kai kana nan baka zama kowa ba, kila ka yi ritaya, ka yi ritaya kana malamin makaranta ko kana menene. To ai abin Allah ne, shi baiwa Allah haka take. To shine yake cewa alaysa Allahu bi a'lama bi shakirin, Allah bai zamo ba mahi sani da masu godiya. Allah ya san masu godiya, duk mai godiya Allah ya san shi, kuma shi Allah zai lullunka maka godiyan nan taka. Ai Allahu a'lamu biman yashkuru, Allah ya san wanda ka godiya fa ya hadi, sai shiryar da shi. Wa man yakfur, Allah ya san mai butulci, fa yukhzihi, sai Allah ya kunyatar da shi. Wal istifhamu, ita wannan tambaya da aka zo da ita cewa akan siga haka alaysa Allahu, to littaqari don tabbatarwa ai abin haka yake, Allah ya sani.
وإذا جاءك الذين يؤمنون بآياتنا فقل سلام عليكم، كتب ربكم على نفسه الرحمة أنه من عمل منكم سوءا بجهالة ثم تاب من بعده وأصلح فأنه غفور رحيم.
To saboda lura da lokaci kuma akwai tambayoyi, za mu tsaya bisa ga waccan aya bakin inda an ka tsaya alaisallahu bi a'lamu bi shakirin. Insha Allah in an zo gobe sai a tashi wannan aya wadda aka karanta. Abinda mun ka faɗi daidai Allah ka ba mu lada, kurakuran da mun ka yi Allah ya yi mana. Wassalamu alaikum. Ana nihin da marece bayan sallar magrib. To in kana fuskantar barazana ta kiyayya da yan hasada, to sai ka zan wurin azubur bayan ka gama sai ka karanta ɗai ɗai ɗai, nan ba uku uku ba. Wurin la'asar ma ka karanta ɗai ɗai ɗai, wurin isha'i ka karanta ɗai ɗai ɗai. Amma in kana nihin wanda za a iya cewa ga wani mutum wanda kuma azzalumi ne kuma kana tsoron shi, to annabi rahama alaihi salatu wassalamu ya tabbata ya karantar da mu wani hadisi cikin Adabul Mufrad, kuma Albani ya inganta hadisi, ya samu tsallakewa ga tarkon masu hadisi, bi ma'ana hadisi sahihi ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ka tsoron wani azzalumi, ko wani irin azzalumi ne, sai zama kana jin tsoron shi, to ka karanta wannan addu'a: Allahumma rabbas samawati sab'i wa rabbal arshil azim kulli jaran min fulani min fulani. Nan ka sai ka wani sunan shi. Ya Allah ubangijin sammai bakwai da al'arshi mai girma, ka zama man kariya daga wani dan wani, to wa hazabihi da duk jama'o'in shi, min khalaqika min khalaiqika an yafruda alayya ahadun minhum aw ya daga azza jaruka wa jalla sana'uka wa la ilaha illa anta. Ta biyu ga ta nan, shi ma sahihi ce ita waccan mata abin nan, shi ma cikin sahihu hadisin sahihi ne. Sai ka ce Allahu akbar, Allahu a'azzu min khalqihi jami'an. Sai ka ce Allahu a'azzu mimma akhafu wa ahzar, a'udhu billahi allazi la ilaha illa huwa al-mumsiki as-samawati as-sab'i an yaqana 'ala al-ardi illa bi iznihi min sharri abdika fulani. To nan ma sai ka faɗi sunan shi. Illa nan annabi bai ce ka ce wani dan wane ba sallallahu alaihi wasallam. Ga wancan sai ka ce daga sharrin bawan ka wani dan wane ko boyan ka wance yan wance.
Amma nan sai dai ka ce daga sharrin bawan kawa ne ko daga sharrin boyen kawance wa junudihi wa atba'ihi. Iyaka bambanci in namiji ne da mace, namiji ne wa junudihi wa atba'ihi wa ashiya'ihi, to sannan minal jinni wal ins. Allahumma kulli jaran min sharri jalla sana'uka wa azza jaruka wa tabaraka ismuka wa la ilaha ghairuka. Wannan addu'a ne cikin Hisnul Muslim duk ya hitar da ita, da an duba shafi na 68 to ya hitar da ita, sai ka haddace ta ko kuma ka zan karantawa, to Allah zai tsare ka daga wanda kaka tsoro ko wane ne.
Wannan yake cewa malam, ni ne na ci bashi na yi noma kuma na sami abin da ya kai nisabin zakka, amma kuma bai kai kimar abin da za a ke biya ta bashi ba, to a nan zan fitar da zakkan ne ko zan biya bashi?
Lalle fatawa ta Malikiya wanda a cikin mazhaban Malikiya bashin noma bai hana zakka in dai ya kai nisabi, to ka hitar da zakkan nan sannan ka biya bashi. Akwai wasu malamai da fatawar cewa in duk noman na bashi ne, taki bashi, iri bashi, gonan ma su bari an kai dukkan bashi, to su ne ɗaya suka da magana cewa babu zakka, bashin ya nutsar da zakka, amma dai ba shi ne zaɓin Imamu Malik ba, Allah ya mishi rahama.
Wannan wata bayan Allah ce daga Rafa ta jihar Sokoto, ta ce idan take tambaya, ta ce idan ɗan uwana, oke, to tambaya ta biyu ce ne, shine wata na farko, idan ɗan uwana ziyarce ni daga wani gari, ko ya halasta in bashi zakka?
Na'am, in ya cincimta ya ci zakka ɗin ɗaya kenan. Sannan in baka mai da zakka ita ce sallama ba. Yawwa, amma ka sallame shi sai ka ga mabukaci ne ka ɗauki zakka ka bashi shi kenan. Wata abinda ba a so ga zakka ta zama sallama wani haƙƙi. Za a yi biki misali, ƙaunar ka za ta aure ko wanka gome, to sai ka ƙi ba da komi, sai ka ɗauki zakkar ka bayan ita a kariya akan wannan. To tunda an san kana ba da wani abu, ka ba da abin da ka saba bayarwa ko wanda urfin ko aka harhaɗa na 'yan uwa, to sannan ba laihi ka ɗiba cikin zakka, ana ba da zakka a yi aure, har kana ma iya ɗaukar zakka gaba ɗaya ka ba mutum ya yi aure tun daga sadaki har kayan da zai kai mata a kawo ta. Abinda ɗaya abba a ba da zakka a yi walima ko biki ko sharholiya cikin aure, to nan ba a sa zakka ko talaka ne. Amma kayan abinci, kayan shimfiɗa, sayan duk abubuwa wannan ne, kayan kwanciya da biyan sadaki da yin lehe, shi bai shiga cikin sharholiya ba, in dai ba na al'ada ba wanda ya wuce wuri.
Wannan bayan Allah daga Rafa jihar Sokoto ce malam, menene hukuncin zubar jinin cikin da ya kai mudga?
Cikin da ya kai mudga, watan ya wuce kwanukan yana mani, sannan yana jini, sannan ya kai tsoka. To zubar jinin akwai magana biyu a kai. Wasu sun ɗauke shi cewa dai haila ce, bi ma'ana wata haila, tunda ai bata ce bari ne ta yi ba, inda bari ta yi to tunda ya kai wannan sai a bashi hukuncin nifasi. Amma yanzu zubar jini ne, to sai a ɗauki haila ne, saboda ai a Malikiya mai ciki ma tana haila, to kaga don haka haila ne. Waɗanda sun ka ce mai ciki ba ta haila kamar Hanafiya da sauran malamai, su sai sun ka ce jinin ciwo ne kawai.
Sai tambayar ta biyu, idan ciki ya kai matsayin murga, kenan ya kai tsoka, sai ya faɗo, to ko ina iya ci gaba da azumi ko da jinin bai ɗauke ba?
Yawwa, to wannan shine idan ya kai mudga, ya tabbata ya kai haka, to za a ba da hukuncin nifasi, an fara halittar shi, to za a ba da hukuncin jinin biki. Amma inda yana jini, to nan ba za a ba da hukuncin jinin biki ba. Sai wata magana a cikin Malikiya cewa jinin nan dunkulalle a gwada, a sa mashi ruwan zafi, an ka ga ya narke to shikenan bai zama ɗan adam ba, in kuma bai narke ba to ashe dai an cura shi, sai an ka ce to an cura shi a irin wannan nifasi ne. To amma dai almashahur, magana mashahuriya kamar yadda shi mai alhailu wan nifasu riwayatan wa diraya bayan ya rado maganganu ya ce to wanda ta yi shahara dai A ba shi hukuncin jinin biki tun da ya kai wannan ɗauri ɗin guda uku. Na.
Wani Allah ya ƙara malam lafiya. Malam, mu ne muna sallah, sai liman yana karatu ya ƙagare, sai wani cikin mamu ya tada shi. Malam, ko akwai sallar shi wanda ya tada shi?
I wannan ai an sani fatahi buɗi ga liman. Shi Alƙur'ani jama'a kayan Allah ne. To shi saboda girma haka ɗai an ka yarda akwai inda za ka yi ma liman fatahi ko bai nema ba, in ya ɓata ma'ana ta Alƙur'ani mai girma. Ga ayar da ya karanto sai ya ɓata mata ma'ana, ko kuma ya karanta ta ba daidai ba, yana cikin waƙa sai ya kawo waƙa, ko kuma wasali sama ya mai da shi ƙasa. To wannan ko bai nemi fatahi ba, kai wanda a baya, tunda ba cewa an kai wannan sahu masu bi ma lima, ai an san dai waɗanda aka sawa, kararra ne aka sawa, masu ilimi aka sawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa baya na a sa masu ilimi da kuma masu hankali, ba a sa 'yan yaran da ba su da hankali nan bayan lima, ba a sa waɗanda ba su da ilimi. Don a can da akwai ran da wani liman ya jawo dalilin jawo mamu masallacin ya wace, saboda yana riƙo mamun yana jawo mamun, shi ko mamun ga sai ce la ilaha illallah, sai kawai a shi kenan sai abu ya yamice gaba ɗaya saboda bai da sani. To in liman ya ɓata ma'ana ko bai nemi buɗe ba ana yi mashi. To akwai kuma in liman ya yi ya nema ya karanto ya kasa, ya karanto ya kasa, to sai ya ɗan shiru, to ku na baya sai ku yi mashi buɗi. Haka aka yi kawai.
Malam ya ce, malam, ni ɗalibi ne wanda ke bautar ƙasa, wato NYSC, sai aka tura ni wata jiha, amma saboda wasu uzurora nawa da 'yan harkokin da nake yi a garinmu, sai muka sasanta da wanda aka tura na wurinsa. Idan ƙarshen wata ya yi, sai na tafi na bashi wani abu ya mani clearance a matsayin na zo. To malam, me ko akwai matsala akan haka?
Ka san dai ga fatawa ba ni baka fatawa ya halatta. Da duk sai a bari kenan duk aje a sasanta. Wani dai ne Najeriyanci ne wanda aka ta yi ga irin waɗannan abubuwa. Kuma yanzu ma akwai inda ya kawo illa jama'a. Akwai wanda sai da ya samu aiki Abuja ya daɗe yana aiki. A wancan lokaci wai wani ne ka aiki a can ma'aikatan, sai an ka ce ya zauna ba sai ya tafi ba, sai aka samo mashi wata takarda. Ta sunan ya tafi. Ashe takardar ka ta jabuci. Yanzu sai da baya kawai sai aka tura. Dalilin wannan dole ya rasa aikin shi gaba ɗaya. Dalilin wannan, ka tuna takardar nan yanzu dai a tsarin Najeriya ko an zaɓe ka sai aka gaba ka da wannan takarda kuma baka wuce yin wannan aikin ba, dole ka san takardar nan muhimmancin ta yana iya sa a soke zaɓen ka. Don haka a dai yi ƙoƙari a bi komi bisa ga ƙa'ida shi yake.
La'akari ga lokaci, wani da ya rubuta ta, assalamu alaikum malam, ina son ka don Allah. Allah kara mana lafiya. A nan ɗaliban makarantar School of Nursing and Midwifery Gusau muna neman addu'a ga malam sauran musulmi akan jarabawa da za mu yi ta karewa. Daga mata malam, bisa kira da malamai suka yi akan 'yan kasuwa su tausasa saboda darajar wannan wata mai albarka, kamfanin Zid Betos sun ba da sadaka alƙur'ani da 500 a ba malam, kuma suna tabbatar da cewa sun rage farashin ainihin takalman su ga masu saye domin ainihin wannan kira. Gidan rediyon Gold City FM da ke nan Gusau a dukkan titin ɗan na Bashir da za a sanar al'ummar musulmi, musamman masu sauraron wannan kisa, za a riƙa kawo tafsirin malam wanda yake gudanarwa, tafsirin Malam Ahmad Umar Kano ma wanda ke gudanarwa a masallacin Juma'a na Umar bin Khattab kan titin Bypass a kowace rana 9 zuwa 10 na safe. Dr. Suleiman Sha'ibu Shinkafi mai ba wa shawara akan hulɗa da ƙasashen waje shi ne da kiran tafsirin. Sai a kamar kullum akwai sarƙoƙi da aka kawo na neman biyan buƙata, samun lafiya, jari da
To alhamdulillah, ɗan kasuwa wannan kira da an kai muhimmi ne, kuma an ji gwamnatin jiha ko kuma mai daraja gwamna ya karɓa koken mutane musamman ga kasuwar daji. An faɗi cewa an buɗe, za a ci gaba.
To 'yan kasuwa a ƙara tashi tsaye a tattauna domin yadda za a samu sauƙin al'amura. Muna roƙo ga Allah ya biya mana buƙatocin da sauran 'yan uwa. Akwai mahaifiyar Malam Nura da ta nemi addu'a, muna yi mata addu'a, muna yi wa kowa da kowa addu'a. Marasa lafiya mu na gidajen da asibitota, Allah ka ba su lafiya. 'Yan uwa da an kai garkuwa da su, Allah ka ba su mahita. Akwai Alhaji Mai Nasara Mai Gari, Allah ka ba shi lafiya. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillah.
رمضان رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران. كل عام يأتي زائر ليته دوما يطول.